Madalla, masu bibiyan a wannan shafin, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Yau dai za mu tattauna ne da ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi, wato Sheikh Mahmud Jafar, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru 15 da suka gabata. Malamar tamu ita ce Malama Zainab Sheikh Jafar da ta soma tafsir a baya-bayan nan a jihar Kanon Najeriya. Kuma muna da ɗimbin tambayoyi daga ku masu bibiyan ma shafinmu na Facebook da kuka so ku ji abin da ya bata ƙwarin gwiwar soma wannan aiki da kuma irin ƙalubalen da ta fuskanta. Malama, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
Yawwa. To bari in duba turin tambayoyin da masu sauraronmu suka turo. Da farko dai Umar Faruk Magarya ya ce yana son ya sani ta ya kika soma tafsir, me ya baki wato ƙwarin gwiwan yin hakan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da alayensa baki ɗaya. Abin da ya shafi magana akan tafsirin Alƙur'ani wanda aka fara a wannan shekara, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 10 ga watan Ramadan. Kusan al'amarin za a ce kawai wani abu ne da idan Allah ya nufa ya ƙaddara, to abubuwa a irinsu sukan faru a rayuwa ya zo ma mutum abu ba tare da ma ka shirya musu ba. Kuma duk yanda ka kai ga wani lokaci ka kubce musu, in ƙaddarar Allah ta nufa ɗin dole sai an yi ɗin, sai mutum ya ga dole dai zai yi ɗin. Na farko saboda ba yanda mutum zai ja da yin Allah, na biyu kuma yakan zamantowa wani abun ya zama wa mutum dole ya yi bisa ɓangaren da abun ya zo mishi. To ni abin da ya shafi matsalar tafsiri kusan zan ce kamar bin umarni ne na iyaye ko malamai waɗanda suke kamar suna da hakki ma na mutum ya kamanta yi musu tarbiyya bisa abin da yake bai saɓa doka ta shari'a ba. To kusan wannan shine gaskiya abin da zan ce, amma ba wani abu ba ne ba da zan ce ko ni na yi ra'ayi ko na yi sha'awa ko na nema. Gaskiya ba ɗaya daga cikin wannan ɗin da ya kasance abu ne dai kawai Allah ya kawo shi. Wannan ce ta sa ma ba a fara daga farkon azumin ba har sai da azumi ya ɗan fara tafiya tukuna.
Amma wani zai ce a ƙila gado ne tunda gashi nan mahaifinki sananne ne, kuma wasu suna ganin cewa hakan na da daga cikin abin da suka baki ƙwarin gwiwa.
To ai ga wanda dai zai yi magana ta abin da yake ya kamata, shi al'amari na ilimi ba a cewa gado. Dan da ana gado to da sai mu ce kaɗai zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kaɗai za su kasance malamai ko masu wa'azi. To sha'ani ne da Allah yakan bayar ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. To don haka alhamdulillah zan iya cewa gado ta ɓangaren cewa la'alla inda ka taso abin da ka tarar ana yi kenan, kuma aka tarbiyyance ka akan layin, kuma Allah cikin hikimarsa da ni'imarsa a gare mu ya sa muka bi layin daidai gwargwado. To zan iya cewa kamar wannan dai na amsa shi, amma gado ta fannin ilimi ko gado ta fannin cewa kamar wani abu ne da irin lallai ilalla sai mutum ya bi a kan shi ko ya cancanta ko bai cancanta ba, to wannan dai gaskiya zan iya cewa kamar ba hakan ba ne ba.
Haka yake. To mun san dai irin wannan abu ganin cewa a ƙasar Hausa ilimin bokon ma ya aka ƙare, balantana kuma na addini. Na san hakan ƙila ya zo miki da wasu irin ƙalubale. Akwai irin ƙalubalen da kika ga kin fuskanta da suka ɗan baki wahala, ko kuwa dai kin samu kanki ba tare da ƙalubale ba?
Eh, lallai kam duk abin da mutum zai yi na rayuwa wanda yake kusan za a ce na ci gaba, dole mutum zai iya fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen nan da kan karan kansa, sannan da ta iya yiwuwa wanda suke da kusanci da shi da kuma al'umma da ya nufata da abin baki ɗaya.
To ƙalubale ni a karan kaina shine ni in ji ma na anshi al'amarin, kuma yanda ake zaton za a kamanta ɗin in samu wannan courage ɗin. Wannan shine gaskiya ƙalubale na farko da na fara fuskanta, na ganin cewa matsalar tafsirin Alƙur'ani ba ƙaramin abu ba ne ba. Kamar maganar Allah Maɗaukakin Sarki, mutum zai zo ya kamar yi fashin baƙi, ya fito da abun fili da yaren da waɗanda suke sauraron shi za su gane. To abu ne da yake buƙatar gaskiya taka tsantsan na ƙoli. To wannan shine ni ƙalubale na da har yanzu gaskiya ban fita daga cikin shi ba. Ƙalubale na biyu kuma, a yanayin kin yanda kika faɗa ɗin, kamar al'umma har yanzu akwai saɓanin fahimta, ko da ta ɓangaren malaman addini ma, ballantana kuma in aka ce za a yi magana akan gama garin mutane ko al'umma baki ɗaya. Ta yanda al'umma take kallon abin da ya shafi fitowar mace ga yin wa'azinta da karantarwa ko ilmantarwa ga 'yan uwanta mata, musamman inda akan ɗan samu dama damuwar shine tasirin kafafen sadarwa na zamani da ake ganin ana da su. To wannan shi ma ƙalubale ne gaskiya mai zaman kansa, tunda an yi ta turka-turka da maganganu da saɓanin ra'ayi da sauran abubuwa, kuma kowane ɓangare za ka girmama tunanin shi, za ka girmama fahimtar shi, kuma za ka kyautata zaton cewa duk wani yunƙuri ne dai ake yi na cewa a yi abin da Allah yake so da kuma abin da shari'a ta ba da dama. To amma dama saɓanin fahimta abu ne wanda yake asali a bisa ɗabi'ar ɗan adam, ba zai yiwu a ce gaba ɗaya an haɗu akan fahimta guda ɗaya da tsari guda ɗaya da gwadabe guda ɗaya ba. To wannan dai ta sa gaskiya gwargwadon abin da mutum ya natsu da shi a zuciya na cewa wannan shine gaskiya, gwargwadon abin da mutum yake ganin cewa zai aikata ya zamanto ya ba ma wa kanshi, yana da hujjar da zai tsaya a gaban Allah ya kare kanshi da ita na cewa ga dalilin da ya sa aka aikata kaza, gwargwadon yadda mutum zai zaɓi abin da zai fi so. Don haka ƙalubalen a yi ta magana ko a ce ko saɓanin fahimta gaskiya bai fiye damuna ba, saboda na san kowa da ɓangaren da yake kallo, kuma ni na san daidai gwargwado akwai abin da aka kafa hakan da shi akan hujja. Ko da bai zama lallai 100% akan gaskiya ake ta wasu ɓangarorin da wasu sukan ba da abin lura ba, suke ganin da ba kaza ba da kaza. To amma dai insha Allahu muna kyautatawa Allah zaton cewa in Allah ya yarda abin da ake kai daidai ne.
To muna godiya ƙwarai a Malama Zainab. Akwai kuma wasu mata kamar ki da 'yan mata da su ma suke da kwaɗayin ganin sun bi sahunki. Akwai wani tanadi ko kuma akwai wasu abubuwa da kike ƙoƙarin yi na ganin cewa kin shigo da wasu matan da suke da ilimin addinin Islama? Don kin san kamar yadda ake gani ne yanzu, kamar dai kin wani abu kika kafa, kamar tarihi kika kafa. Akwai taimako ko kuma tanadin da kike son yi wa na baya, mata da suke son su ma su shiga harkokin addinin Islama don ɗabbaka wato addinin?
Gaskiya wannan yana daga cikin manyan buri, zan iya cewa, ko manufar da nake da ita a zuciyata. Abin da ya shafi mata da irin damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu na irin yadda za mu yi tasiri akan jan ragamar al'umma ta abin da yake kyakkyawa ko akasin haka. To ina da burin samu a ce a cikin al'umma akwai wadatar mata wanda za su kasance suna nusar da junansu abin da ya shafi addini, abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi tarbiyya. A dunƙule, ya za a bauta wa Allah, ya za a yi kyakkyawar rayuwa da ake fatan a samu kyakkyawan makoma a kanta. Wannan ce ta sa Allah ya sani na san akwai mata masu ɗimbin yawan da ba za su ƙirgu ba, masu tarin karatu, masu baiwa, masu abin da za su isarwa a cikin al'umma. Abin da watakila wasu suke buƙata shine tallafawa ko a ƙarfafe su ko samun taimako da zai sa wannan manufa da suke da ita ko wannan abu da suke da shi da za su bayar su samu damar da za su zo su isar da shi ga al'umma. To gaskiya ina da wannan zeal ɗin a cikin zuciyata na fatan musamman ƙarƙashin dai tafiyar da ake, tun da sha'ani na da'awa kusan zaka ce aiki ne na Allah, kuma kowa yana da damar da zai zo ya ba da gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya hore masa ko ya ba shi dama na ya miƙa gudunmawa.
Haka mu kamar yanzu a kamar tafiya ta da'awa ɗin, ko da da sunan Zainab ne kaɗai ko kuma da sunan a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren mata, wato Nisa'us Sunna, ƙofa dai a buɗe take ta matan da suke ganin za su ba da gudunmawa gurin ɗaukaka kalmar Allah da wayar da kan 'yan uwa mata akan abin da ya shafi addini. Za ki ji ina maimaita ina cewa mata, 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 saboda su ɓangaren maza za ki ga kamar suna a wadace da abin da ya shafi malamai masu wa'azi ko masu karantarwa. Amma mu mata har yanzu akwai wannan kamfar saboda dalilai da yawa. Ta iya yiwuwa ba a saba ganin mata su fito suna yi wa mata wa'azi ba, ta iya yiwuwa ana ganin kamar wani baƙon al'amari ne, ta iya yiwuwa wata babu damar da za ta zo ta bayar da hakan ne, kuma alhalin mu ne matan kuma mun san me bukatun junanmu, mun san muna da wannan lalurorin da muke da buƙatar a ce an samu maganin su. So aiki ne da ba na mutum ɗaya ba ne ba, kuma ni yanzu ka Zainab ina ƙoƙarin in yi gwargwadon abin da zan iya, amma ina sa ran cewa akwai matan da sun ninninka ni karatu, sun ninninka ni la'alla damar da za su isar da saƙon, to amma kuma watakila ba su samu ƙarfafa gwiwa ba ne ba, ko kuma abin da zai zamanto musu kamar wani tsani da za su fito su ba da wannan damar. Don haka ni har kullum gaskiya ina maraba da waɗanda zai kasance su zo a aikin da'awa tare.
To haka To yana da kyau. To kafin mu yi sallama don lokacinmu ya fara ƙurewa, ga tambaya daga Ismail Salisu. Ya ce, shin a cikin sahabbai wace mace ce ta taɓa tafsirin Alkur'ani? Ban sani ba, a tambayar tasa kenan.
Na'am, in ya ce tafsirin Alƙur'ani kai tsaye, to wataƙila ma sai mu koma mu faɗaɗa tambayar mu ce a cikin maza ga baki ɗaya ma a tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani wanda aka taɓa rawaitowa ya zauna ya sa Alƙur'ani tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim zuwa minal jinnati wan nas, yana yin tafsiri aya ɗai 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 bi daki daki misali, tare da an zagaye shi ana ɗaukan darasi. Kusan gaskiya bana tsammanin cewa kai tsaye za a
To masu bibiyan mu a wannan shafin, a na'ura ko kuma in ce network ne muka samu matsalarsa don ya fitar da malama daga cikin fagen wato wannan tattaunawa da muke kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW, kuma da haka ne za mu yi sallama da ku sai lokaci na gaba idan Allah ya so. A madadin ita Malama Zainaba Sheikh Jafar da ta kasance da mu a wannan lokacin, Ramatu Garba Baba ke cewa da ku mu huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.